Danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau akan irin abubuwan da ke faruwa a nahiyar duniya baki ɗaya. Wanda kamar yadda za ku ji, a Najeriya kawo har yanzu wasu 'yan ƙasar na ci gaba da cece-kuce tun bayan lokacin da aka fara wato batu akan wato harajin da 'yan ƙasar za su fara biya. Wanda yanzu haka ka san cewa an fara wato wannan biyan haraji tun daga kan wato bankuna da kuma wasu shauran abubuwan. Wanda babu shakka a cikin wannan labarai namu na safiyar yau za ku ji wasu irin dalilai da wasu masana sharhi suka kafa, wanda suke ganin cewa da ƙasar Najeriya tana kan turban nan, to fa babu shakka da an karɓi haraji ba wani abu ba ne. Amma kuma irin wato wannan hali da matsatsin rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki, wanda ya kamata ma gwamnati ta sassauta masu, musamman tun bayan janye tallafin man fetur wanda gwamnatin ƙasar ta Bola Ahmed Tinubu ta yi, domin wato ganin ta inganta wato ingancin wato ƙasa, wato ko kuma in ce tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya wanda aka yi, domin babu shakka shugaban yana ganin wato wannan hanya ta janye tallafin man fetur da ya yi, babu shakka hanya ce wato wacce zai gyaro wato ƙasar, wadda kuma za a yi alfahari da shi. A jamhuriyar Nijar ma kuwa duk za ku ji irin abubuwan da ke faruwa, irin walau na ci gaba ko kuma wato saɓanin haka. Wanda ka san cewa tun bayan wato hawan wato Janar Abdurrahman Tchiani, 'yan ƙasar na ci gaba da son barka, duba da irin ɗimbin ci gaba da shugaban a wannan lokaci ke kawo masu ka wato ba kamar wato mulkin demokuraɗiyya ba. Wanda babu shakka irin wato ci gaba da kuma ayyuka da wato Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar na Nijar, a yanzu haka ke yi. Wasu na bayyanar da cewa musamman 'yan Nijar ɗin, ko a lokacin wato Muhammad Bazoum ba a yi masu irin wannan ayyuka da wato a yanzu haka mulkin soji ke masu a ƙasar ta Nijar ba. Wanda haka ka san cewa irin wannan ayyuka da wato 'yan Najeriya ke ganin suna 'yan Nijar ke samu, 'yan Najeriya ke fatan wato su ma wato su yi wannan mulki na soji, domin babu shakka a wannan lokaci mulkin demokuraɗiyya a Najeriya babu shakka mulki ne wanda ake shan wato wahala. Musamman duk da wato gwamnatin na iya bakin ƙoƙarinta, wanda take bayyanar da cewa tana ayyuka wanda a nan gaba wato ƙasar ta Najeriya, ko in ce talakawan ƙasar, za su yi alfahari da wato mulkin nasu. Masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan rahoto namu. Kada idan ya kasance ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Shin masu sauraro, mene ne ra'ayinku a kan irin waɗannan abubuwa da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar? Shin tsakanin Najeriya ko kuma jamhuriyar Nijar, wace ƙasa ce kake tunanin a yanzu haka take samun ci gaba wanda shuwagabanninta ke bayarwa, walau mulkin demokuraɗiyya wanda ake yi a Najeriya ko kuma wato mulkin military, ma'ana wato mulkin soji wanda a yanzu haka ake yi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda sojojin ƙasar suka hamɓarar da wato gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasa wato Muhammad Bazoum?
Wanda a lokacin ya kasance yana mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Wanda a yanzu haka ake mulkin soji a ƙasar ta Nijar tun bayan wato hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum. To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi a wannan lokaci kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Kai dai mai sauraro, ka ci gaba da biyo mu a cikin labaran namu domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance yau ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, kada ka manta ka mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu.